Masu kallonmu da sauraronmu da waɗanda za su kalle mu a nan gaba, kai tsaye kuna tare da wannan tasha ta yanar gizo ta Bahsan Online TV da ke nan Gusau, jihar Zamfaran Najeriya, inda za ku iya samun mu a frequency namu a Facebook page ɗinmu da YouTube, Instagram, TikTok da sauransu. To a ci gaba da kawo maku rahotanni daban-daban a faɗin Najeriya. Wannan kuma karon muna ɗauke da wani rahoto.
Wata gardama ce ta kaure tsakanin gwamnatin APC mai barin gado da kuma PDP mai jiran gado. Gwamnati mai barin gadon ne yana zargin wasu ƙananan kwamitocin da ke ƙarƙashin babban kwamitin karɓar mulki na gwamnati mai jiran gado da wuce gona da iri, saboda suna bin ma'aikatu da nufin tattara bayanai, lamarin da ta ce ya saɓawa kundin tsarin mulki. Sai dai kuma wasu 'yan kwamitin karɓar mulkin sun musanta zargin, suna cewa magiya ce kawai ta wanda mulki, wato magiya ce kawai ta wanda mulki ya ƙwace masa. Ga Ibrahim Isa ya sake dawowa da wannan rahoto.
Gwamnatin APC mai barin gado a jihar Zamfara ta ce ba daidai ba ne zakewar da take zargin 'yan ƙananan kwamitocin karɓar mulki a jihar ke yi ta hanyar bin ma'aikatu da nufin tattara bayanai. Saboda a ganinta tamkar kafa gwamnati ne a cikin wata gwamnati wanda ya saba wa doka. Kamata ya yi su jira lokaci, tunda kamar yadda 'yan magana kan ce komai sauran ungozoma ta jira a haihu. Alhaji Ibrahim Magaji Dosara shine kwamishinan yaɗa labarai na jihar.
Wasu ƙananan kwamitoci da kwamitin karɓar mulki na gwamnati mai shigowa ta yi suka dinga bin ma'aikatu suna cewa su ba su bayanai musamman da kuma gudanar da bincike tare da karɓar asusun ajiya na ma'aikatun domin su duba ciki su bincika, wanda yake wannan ya saba ma tsarin mulkin ƙasa, domin wannan ya nuna cewar akwai wata gwamnatin ba wadda take ci ba. Idan aka ci gaba da yin haka zai iya haddasar da rikici. Su bari har sai gwamnati ta hannunta mulki ga sabuwar gwamnati su ci gaba da wannan bincike, babu wanda zai hana su.
Sai dai wasu na ganin ai ciki da gaskiya wuka ba ta huda shi, wasu na ganin menene abun jinkiri ko gudun barin su su tattara bayanan.
A'a, ai duk bayanan da ake buƙata ma'aikatan sun riga sun tattara su sun baiwa kwamitin ba da mulki da gwamnati ta kafa. Zai hannunta ma gwamna mai ci, wanda kuma gwamna mai ci zai kira gwamna mai shigowa su zauna ya yi mashi handin over.
Sai dai uwar kwamitin karɓar mulki ta gwamnatin PDP mai jiran gado bata mai da martani game da wannan zargin ba. Amma Alhaji Muhammad Kabir Janyau, mamba a ɗaya daga cikin ƙananan kwamitocin karɓar mulkin, ya ce takaicin barin mulki ne ke sa gwamnati mai shuɗewar magiya.
Irin al'amarin nan ne da ake cewa a Hausance wai mai kaza aljihu bai jimirin as. Domin tsawon shekaru duk lokacin da aka ce wata gwamnati za ta shuɗe wata za ta shigo, akan samu yanayi irin na a tsaya a yi nazarin ayyukan da aka gudanar, in akwai lum'a nan inda ne za a yi gyara wanda ya kamata a ita gwamnati mai zuwa ta sani don ta san yadda ya kamata ta gudanar da shi. To wannan abu ya zama al'ada ne kuma ana yi. Ina ganin ita gwamnati mai shuɗewa suna cikin tsoro na kila ayyukan da suka aikatar wayanda yake sun saba ma tsarin aiki da kuma tsarin doka.
Bangaren gwamnati mai tafiya na cewar za a haɗa duk wani bayani a miƙa wa gwamna mai barin gado ya danƙa wa gwamna mai jiran gado, don haka menene na gaggawa?
To wannan dai duk wani abu ne na nuna har yanzu akwai wannan jin raɗaɗi da zafi na kucewar mulki daga hannunsu zuwa ga hannun wani.
Irin wannan sa'insa da ke faruwa tsakanin gwamnati mai barin gado da mai jiran gado a jihar Zamfara na faruwa a wasu jihohin Najeriya, musamman ma inda mulki ya kubuce daga hannun wata jam'iyya zuwa wata. Ko da a 'yan kwanakin nan ma an samu irin wannan takun sakar tsakanin gwamnatin NNPP mai jiran gado a jihar Kano da ta APC mai barin gado. Masana siyasa dai kan ce ɗokin hawa kujerar mulki da ciwon barin gadon mulki kowanne babi ne mai zaman kansa, wanda fahimtar karatunsa sai wanda ya samu kansa a ciki. Ibrahim Isa, sashen Hausa na BBC, a Abuja, Najeriya.